Ina karam kallahu.
Ga nan gaba.
Kowa ya zauna a nan inda yake ko?
Kowa ya zauna inda ya kamata.
Madalla. To abin da nake so da ku, wa'azi zan muku, amma kafin nan bari mu waƙe tuwo da shinkafa. Alaba mu tuwo. Alaba mu tuwo. Taliya.
Sarkin daɗi.
Taliya.
Sarkin daɗi.
Alaba mu tuwo.
Ko kaya ne.
Alaba mu tuwo.
Ko kaya ne.
Taliya.
Sarkin daɗi.
Taliya.
Sarkin daɗi.
To abin da nake so da ku, duk inda aka ce yaron kirki ne wannan.
Na'am.
Idan uwarsa ko ubansa ya aike shi, to ije cikin farin ciki da walwala da jin daɗi.
Ƙwarai kuwa.
In kaki, in aka ce babanka ya kira ku ko uwarka ta kira ka. Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai.
Saboda haka kada yaro ya zama baya zuwa makaranta, za a aike shi ya fushi. Kun ba kun bai da aiki. A dinga zama yawa. Wai wannan ne?
Tanimu ne.
Tanimu? Dan gidan Rabi mai gida?
Eh, dan gidan Rabi mai gida.
Jiya na ake ba je ba ko? Ye?
Ai ba sa ji ne.
Ai ba sa ji. Wai wannan?
Musa ne.
Sadiku ne wannan. A Sadiku ne, ai na ji kan.
Eh, haka ne, Sadiku ne.
Na ji kan ne wannan.
Dama baya aski.
Jiya ina wa'azi baka yi sallar la'asar ba. Eh? Ina wannan waye?
Yushau ne wannan.
Yushau ne, na ji shi. Na ji shi. Yushau. An ce a zo a wa'azi, ka ci ba ka zo wajen wa'azi ba ko?
Ai shi ma baya Baya ji.
wannan.
Wannan gamba ne wannan.
Harshen kallon barki nan.
Ko kaya ne.
Taliya.
Sarkin daɗi.
Alaba mu tuwo.
Ko kaya ne.
Alaba mu tuwo.
Ko kaya ne.
Taliya.
Sarkin daɗi.
Alaba mu tuwo.
Ko kaya ne.
Alaba mu tuwo.
Ko kaya ne.
Yawwa.
Tafiya za ki?
Zan tafi mana.
Amma dai ba za ka daɗe ba ko?
Eh, to wannan ne ban sani ba. Ban san dai yanayin yanda aikin zai kama ba, amma idan dai na je duk ma yanda ake ciki za ki gani.
To ni gaskiya in za a dawo a kan da tsaraba da abin daɗi.
Ke dai wallahi tallahi kwaɗayin ki ya muke wa. Ke kullum abin daɗi abin daɗi.
To duk garin nan wa ake abu mai daɗi in ban da kai?
To dan garin nan yana so shi, ni abin da zan gaya miki. Wallahi tallahi ki rinka bi a hankali. Wataran wataran wannan abun daɗin kai je kai ke cikin wani hali wallahi.
Wallahi duk garin nan ba wanda bai ya san abun daɗi.
Assalamu alaikum.
Ina jin ma ga Barau ɗin. A dai ba.
To a da lafiya.
Allah ya sa. Sai yanzu kai kuwa, tunda ai ka san dai ba haka muka yi da kai ba ko?
Dan Allah ka yi haƙuri abokina. Wallahi na biya ta wani waje ne na kai sako.
To amma shikenan sai ka bar ni kuma ina ta jira fi sabilillahi.
Sai sigari ga goro ga lemun tsami. A sai su.
Abokina, wannan ba Huwaila bace a gidan su Bulluwa?
Ita ce mana. Idan ba Huwaila ba a garin nan waye zai zo na ma tallan sigari? Ai sai su.
Kai. Ni ko wallahi sai na latsa ta.
Wa za ka latsa?
Ita.
Bismillah, amma ka san dai cewa a garin nan ba sa ganin kowa da gashi, musamman ma wannan yarinyar.
Me sigari? Me sigari? Ba ni Sigari za a bani.
dai malam. Baka ni kuɗi.
Za a hana ki kuɗi ne?
Ah, wannan matsala ka ce kai ba ni kuɗi in baka sigari.
Ke ba a gidan su Bulluwa ba ce?
Tambaya kake ko ni ma sani. Ita ce.
Ya kuma naga kina sayar da sigari?
A'a, matsala ta ce, ina ruwan kamala.
Wannan kwalliya fa.
Dama ne kwalliya?
Gaskiya ne, masu magana sun yi magana. Barewa ba ta gudu ɗan ta yi rarrafe.
Dakata fa malam, ni nan da ka ganni nan bakin magana ce, idan ka faɗo ɗaya ni dubu zan faɗo maka, kiyaye ni bana so. Idan siyan sigari za ka yi ka siya, idan ba za ka siya ba ka bani waje in wuce.
Kin gaje ki. Umma ta gaida Aisha.
Umma ta gaida Aisha. Allah sarki, ashe dai ba a manta da sunan Kakus.
Kakattawa?
To sai aka yi.
Kakattawa?
Ne haka.
Da yau ka gane baka da wayo.
Dan Allah ba
An faɗa ɗin sunan kaka Aisha. Umma ta gaida Aisha.
Kaka ta Aisha.
Aisha
Aisha. Aisha. Aisha kana ji tana faɗar Aisha. Ka bani ne maganin Aisha.
Ya haƙuri, ya
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Imam, dama na aika a kira ka ne. Gobe Juma'a ina son ka sanar cewa kan na ƙara kuɗin haraji daga goben Allah kai mu.
Gaskiya ne.
A ranka daɗe, ni ina ganin ba maganar ƙara haraji ya dace a fara yi ba a yanzu. Akwai mutanen da ya dace a daidaita musu sahu a garin nan saboda sun addabi mutane, ana ji ana gani kuma an rasa yadda za a yi da su.
Kamar su kenan a nan garin?
Wato misali ranka daɗe, kamar su Bulli. Kaga yana yawo a garin nan yana ta sayar da magungunan gargajiya ba tare da ina da ilimin komai a kansu ba. Kaga hakan yana cutar da marasa lafiya maimakon a ce sun samu lafiya. Sannan kuma akwai Huwaila, 'yar gidan su Bulliya, tana yawo a garin nan gandan-gandan da ita, tana sayar da sigari maimakon ta fitar da mijin aure. Ga kuma Haladu yallaɓai ɗan gidan su Bulli, yana so ya ɓata mana shigar mu ta al'ada mai mutunci, ya kawo wata al'ada mara asali. Sannan ranka ne ga kuma Kurma, 'yar gidan su Bulli, idan shahincinta ya motsa sai ta tabin ɗan taure za ta kama saboda son haddasa fitina ya tashi hankali a garin na yallaɓai.
Ka duba yadda Iro ɗan gidan su Bulluwa yadda yake tsorata mutane da wa'azin ƙarya yana bara dan suna bayi sadaka. Ga Jatau mijin su Bulluwa shi ma ya kashe zuciyarsa, baya aikin fari bare na baƙi sai dai tara mutane a garin nan ai ta caca. Yana ƙirƙiran ƙarya yana danganta shi da addini. Ya kamata a ɗauki mataki akan haka, ko ba haka bane?
Allah ya taimake ka. Haka ne, kai daidai.
Gaskiya ne. Yallaɓai, ashe kai ma ka san wasu.
Ai na ƙarasa ne domin ka san na sani.
Allah ya taimake ka.
Amma kuma ba wannan ne a gabana ba. Mataki kawai zan ɗauka shine akan wanda ya ƙi biyan kuɗin haraji sabo da na ɗora za a biya.
Wannan haka yake fa. Idan mutum ba zai iya biyan kuɗin haraji da za a ƙara ba, ya bar maka ƙauyenka.
Gaskiya ne.
To amma ranka ya daɗe, ga wuta ta doso mu, maimakon a kashe ta sai kuma a barta ta mamaye mu.
Liman, magana fa da ya laɓa ya gaya maka ba fa shawara ba ce, umarni ya baka kawai ka sanar da mutane.
Haƙu ta haka umarni nawa cikawa daga gare ka. Da haka zan kewaya ƙauyen nan in ga yadda garin nan ke ciki.
Gyara kin da kyau, gyara kin da kyau alheri, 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 gyara kin da kyau.